الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيد المرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Godiya ta tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yan uwansa da sahabbansa da wanda suka bi shi da imani, Allah sa muna cikin su. Ba haka, al'ummar musulmi, a yau kwaɗaitarwa da sanin falala da alheri da Allah maɗaukakin sarki ya tanadi wa al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, musamman a wannan wata na Zulhajji da za mu shiga. Cikin abubuwan da ake da buƙata akwai kwanaki 10 masu albarka. Har Alƙur'ani yana gaya mana: walfajar walayalin ashir. Allah ya rantsuwa da ketowa alfijir. Ma'ana Allah na da iko rantsuwa kan komai, amma mu za mu yi rantsuwa sai mu rantse da shi. Ya rantsuwa da kwana 10, kwana 10 na watan Zulhaji, domin a cikinsu ma'aiki sallallahu alaihi wasallama a wani hadithin sai ce babu wani abu da mutum zai yi, kullul a'mal tatada'af, dukkan ayyuka da mutum zai yi a wannan kwanaki to ana ƙara ninka ladan, ana ninkawa. Har ma a cikin waɗannan kwanaki ne ake samun ranar 9 ga wata a yi Arfa, wanda wannan falalar da take cikin rana ɗaya ta wannan, malamai sun karanta hadisin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama wanda yake cewa in Allah ya ba mutum zarafi da dama ya je aikin haji, to ranar Arfa ɗin abin da kawai ake so mutum ya faɗa in ya tsaya kan Arfa, ya ta maimaita la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu ala kulli shay'in qadir. To ko kai wata addu'a ko ba kai addu'a ba, duk abin da kake nema ka roki Allah, Allah zai biya maka. Kaga falala na ranar Arafa. Ga wanda bai samu zuwa ba kuma, falalar ita ce kai da baka samu nama, to kai azumi a wannan yinin na 9 ga wata. Shi ma ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a hadisinsa ingantacce yana cewa duk wanda ya azumi a wannan rana yana kankare zunubin shekara guda. Kaga falala ce da alheri. To muka je rana ta 10, ita kuma rana ce wacce wanda Allah ba shi ikon aikin haji zai sauke aikin haji a wannan rana, wanda kuma yake gida zai je masallaci don yin sallar, wato babbar sallah. To a ciki ake samun udhiyya, shine sallar lahiya. Abinda aka sa aka kira ta da wannan domin ana yin yanka ne wato bayan hantsi ya tasa. To wannan shi yasa ake kiranta da sunan lokacin yankan. To alherin da yake cikin wannan, na farko dai tukuna shine sunna ce ta Annabi Ibrahim, kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa wani hadisi, yace sunnata abikum Ibrahim, sunnar annabi babanku ne Ibrahim alaihi salatu wassalam. Kuma Annabi dan ya tabbatar da wannan sunna, hadisi ya inganta daga gare shi, yace ya yanka raguna guda biyu wanda ake ce masu karon raguna, ƙosassu kuma isassu. Ya yanka guda nasa, na ɗaya kuma ya ce ya yi wa al'ummarsa sallallahu alaihi wasallam. To falalayin wannan Mutum da zai gane, sai ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya ce falalar yin shine kowane gashi na wannan dabba da ka yanka, to silin, ba wa gashin fatar ragon ba, kowane sili ɗaya an rubuta maka hasana, abu mai kyau, lada. To don haka in Allah ya ba mu dama, ya ba da zarafi, muna roƙonsa ya ba mu, to a daure a yi lahiyan nan, saboda ka tuna waye ya san iyakan gashin rago. Wataƙila sai dai Ubangiji, ba ma wataƙila, Allah kawai shine ya sani yawan gashin rago. Wani yana da babban rero, wani ba da babban rero, amma yawan gashin kawai a ce maka an tara maka an baka lada, ai arziki ya kai. To muna fata al'ummar musulmi, da haka malamai suka ce shi lahiya ta yi kama da zakka. Yawwa, ya yi kama da zakka domin me? Domin ba babba ba yaro, ma'ana in babba na da dukiya zai yi zakka. Haka layya, in mutum yana da dukiya zai layya. Don haka da yaro da babba kowa ana yi masa layya, musamman irin abin da muka ji magabata sun faɗa. Don haka muna roƙon Allah ya ba da abin yin layyan, ya ba mu ikon yi, ya kuma karɓa mana. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Assalamu alaikum.